Ta yi watsi da buƙatar Amurka da gwamnatin Lebanon na ajiye makamanta. Kakakin Majalisar Dokokin Ƙasar Iran ya ce al'ummar Iran ba za su jure mulkin zalunci da na kama karya ba. Da zarar kun daina zuwa aji, za mu ƙwace bizar da muka baku, Amurka ta gargaɗi ɗaliban ƙasar Najeriya. A jihar Katsina kuwa za ku ji cewa rubtawar gini ta kashe uwa da 'ya'yanta guda biyar a ƙauyen Dankama da ke ƙaramar hukumar Kaita. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Sunana Mudassir Sani da zan karanto cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar labaranmu ta shafukanmu Facebook, YouTube, TikTok ko kuma X ko Instagram ko kusa www.nurulhaqnews.com. Kan labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yayin taron tunawa da kwamandan Hezbollah Major Janar Muhammad Sa'id Izadi, sakataren janar Hezbollah ya ce kamata ya yi Lebanon ta mai da hankali wajen magance hare-haren da Isra'ila ke yi na tsawon shekaru da dama a ƙasar Lebanon ɗin. Sheikh Na'im Qasim ya ce ƙungiyar Hezbollah tana cikin yarjejeniyar ƙasa wadda aka yi a Ta'if a birnin Saudiya a shekara ta 1989, wanda ya ba da dama ga Hezbollah ta ci gaba da riƙe makamanta domin fuskantar Isra'ila, saboda haka ba za su kawo ta da ra'ayin mutum guda ba. Ya soki matsin lamba na Amurka da wasu ƙasashen Larabawa na ƙoƙarin su rusa makaman Hezbollah. Ya yi kira sabon shirin matsayin ƙoƙarin Amurka na aiwatar da muradin Isra'ila. Ya ce shirin yana da buƙatar Hezbollah ta miƙa duk wani makamai da ta mallaka, har da gurneti, kuma ba tare da tabbacin janyewar Isra'ila daga kudancin Lebanon ba. Sheikh Na'im Qasim ya gargaɗi cewar ajiye makaman rundunar Hezbollah zai bar Lebanon ne ba tare da kariya ba. Sannan ya jaddada cewa ƙarfin Lebanon ya ta'allaka ne ga sojojin ƙasar da ƙungiyar gwagwarmaya ta rundunar Hezbollah da kuma al'umma, tare da kira da a haɗa kai, inda yake cewa: "Ku sani, wannan yaƙi ko dai Lebanon gaba ɗaya ce za ta yi nasara ko kuma Lebanon gaba ɗaya ce za ta faɗi. Babu wata ƙungiya da za ta iya yin nasara yayin da wata ta faɗi. Ko dai mu yi nasara tare ko mu sha kayi tare. Muna da cikakken imanin cewa za mu iya yin nasara tare." Sheikh Na'im Qasim ya kuma girmama marigayi shugaban Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah da Janar Sa'id Izzuddin, kwamandan Iran da ya sadaukar da kansa ga al'ummar Falastinu da Lebanon, yana mai cewa kisan gilla da aka yi masa a Qom shaida ne ga girmama tasirinsa. Idan muka leƙa ƙasar Iran kuma, za mu ji inda kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bakar Khalif ya ce sauyin gwamnatin Musulunci a Iran ya samo asali ne daga buƙatar al'ummar Iran na kafa mulkin bisa tsarin addini da kuma ƙin amincewa da mulkin kama karya. Khalif ya bayyana hakan ne yayin bikin tunawa da juyin juya halin kundin tsarin mulkin ƙasar na shekara ta 1906, yayin da yake jawabi a zaman majalisar a ranar Talata, inda ya bayyana majalisar a matsayin gajiyar juyin juya hali kuma gadon gadon al'ummar ƙasar. Duk da tsuma bakin ƙasashen waje da sauran ƙalubale da ƙasar ke fuskanta, Khalif ya ce juyin juya halin Musulunci na Iran ya samo asali ne daga zurfin imani na addini wanda ya dasa irin adalci a zukatansu, ya shiga cikin harkokin jama'a da kuma tsayuwa kam wajen yaƙar zalunci da ƙasashen waje ke marawa baya kan al'ummar ƙasar Iran. Ofishin jakadancin ƙasar Amurka ya yi gargaɗi cewa za a iya ƙwace bizar ɗaliban Najeriya idan suka daina zuwa aji ko suka ƙyale karatunsu a ƙasar. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin, ofishin ya buƙaci 'yan Najeriya da su bi dokokin da ke cikin bizar. A cewar sanarwar da aka fitar, hukumar ɗaliban da ke karatu a ƙasar Amurka dole su riƙa zuwa aji tare da yin karatunsu. Idan muka leƙa gida Najeriya kuwa, za mu ji wata uwa da 'ya'yanta biyar su riga mu gidan gaskiya a dalilin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda ya janyo ruftawar gini a gidansu wanda ya afku a ƙauyen Dankama da ke ƙaramar hukumar Kaita a jihar Katsina. Aminiya ta rawaito cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na dare a ranar Litinin, a daidai lokacin da suke bacci. Sai dai mai gidan da aka yi wa wannan babban rashi, Muhammad Sani Garba, yayin ganawarsa da manema labarai ya ce baya gida a lokacin da tsautsayin ya afku. Wannan tsautsayin ya rutsa da mutane 10, amma abin baƙin ciki shida daga cikinsu sun rasu. A halin yanzu mutane huɗu suna asibiti ana duba lafiyarsu, in ji magidancin. Sannan ya ƙara da cewa na ɗauki wannan matsayin ƙaddara daga Ubangiji, Allah ya ji kansu ya sanya su aljannar Firdausi. Daraktan hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Katsina, Hajiya Binta Dangani, ta tabbatar da faruwar lamarin, tana mai cewa ma'aikatan hukumar sun ziyarci wurin da lamarin ya faru domin tantance halin da ake ciki da ɗaukar matakin gaggawa. To mai sauraro, Allah ya kyauta, Allah ya kiyashe mu sosai. Bari mu leƙa sashen wasanni, inda za mu ji ɗan wasan Porto Jose Costa ya Mutu yana da shekaru 53 a duniya. Jose Costa ya kasance tsohon gwarzon ɗan wasan Porto kuma daraktan wasannin ƙungiyar, wanda ya lashe kofuna 24 a matsayin ɗan wasan, ciki har da gasar zakarun nahiyar Turai tare da Jose Mourinho a matsayin kocinsa a shekara ta 2004. Ɗan wasan ya lashe kofin duniya na yara yana ƙasa da shekaru 20, wato Under 20 World Cup, tare da ƙasarsa ta Portugal a shekarar ta 1991. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi watsi da tayin da ƙungiyoyin Premier League suka yi na ɗaukar Harry Maguire, domin ana sa ran zai sabunta kwantiraginsa kuma zai kammala rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa a Old Trafford. Mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai kuma da misalin ƙarfe 8:30 na daren yau, inda za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Za ku iya bibiyar labaranmu ta shafukanmu na Facebook, TikTok, X ko kuma Instagram, ko kusa www.nurulhaqnews.com. Godiya ga editanmu na wannan rana, Kabir Yahaya Tahir, da ya tattara mana labarai game da tallafin Sa'idu Siraja Ajingi da sauran abokanan aiki. Sai ni Mudassir Sani nake cewa mu huta lafiya.